Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da ma'azartar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aiman. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Yarima Jawad, wanda yake zuwa muku a duk ranar Talata, warrafar shahararriyar marubuciyar nan Sumayya Salis Sadiq, wanda ni Ummu Aiman zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Jawad ya fito cikin shirinsa, ya taso a hankali a hankali ya ƙaraso gaban Zaljami. Tsugunawa ya dab da ita yana kallon cikin idanuwanta, ita ma zuba masa nata idanuwan ta yi, wani yar ta ji a jikinta, don yau kallon na ya Jawad na musamman ne. Janye idanuwanta ta kalli gefe tana hawaye, duk da zuciyarsa ba ta yi masa daɗi idan ya ga Zaljamin a yanayin tashin hankali, amma bai bari ta gane hakan ba, ya fara magana. "As you know, Zaljamil, yau ke amarya ce, ina son ki sa ranki cewa yau aka kawo ki gidan Jawad, so kukan ya isa haka, zan fita na siya abin da ake kai ma amarya a daren farkonta." Ya yi wani murmushi ganin kukan Zaljamil ya ƙaru. "Zaljamil," ya kira ta, bata iya amsa mai ba, don maganar da ya Jawad ya faɗa mata ta bala'in ɗaga mata hankali. Kallonsa ta yi idanuwanta na zubar da hawaye. "Ki tashi ki hau upstairs, akwai room na farko, ki shiga, za ki samu duk abin da kike buƙata a ciki. Kin san ya kamata ki shirya kanki kafin angon ki Jawad ya zo." Yana gama faɗin haka ya miƙe da sauri ya nufi hanyar fita. Binsa ta yi da kallo har ya fice. Tashi ta yi ta fara zagaye gidan, tana kallon kyau da tsarin da ya yi. Upstairs ta nufa, nan ma duniya ce. An zuba kayan decoration kamar ba kuɗi ne suka shirye shi ba. Room ɗin da ya faɗa mata ta shiga. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Shi ma a tsare yake, ganin wardrobe ta nufa ta buɗe, ganin kayan mata a ciki ya firgita Zaljami. Gaba ɗaya English wears ne a ciki, tana son dubawa amma ƙyanƙyami ya hana ta taɓa su. A zuciyarta ta fara magana, dama ya Jawad ɗan iska ne, har room ya ware saboda mata, shi ne zai fake mata da abin da ta yi ita ma ya raina mata hankali, wai tana buƙatar ciki. Eh lallai, sai ka ciki amma a jikinsa. Tsaki ta ja ta rufe wardrobe ɗin, zuciyarta ta ji tana harbawa da ƙarfi, duk wani tsoro ya fita a ranta. Murmushi ta yi, "Ha, ya Jawad, ba za ka taɓa cin nasara a kaina ba, ba kuma za ka taɓa samun kwanciya da ni ba ta dole, har sai ka furta da kanka kana buƙata, kuma kana ɗauke da tsantsar sona a zuciyarka." Wardrobe ɗin Zaljamil ta kuma nufa, za ta yi shahadar taɓa kayan, white top ta ɗauka tana dubawa, da gani ba a taɓa saka ta ba, hakan ya sa hankalin Zaljamil ya kwanta. Ta kuma duba wani mini skirt ta ɗauka, shi ma sabo ne, hakan ya sa ta ajiye su gefen bed ta rufe wardrobe ɗin tunda ta samu na sawa. Mirror ta nufa ta ga cream and lotion masu kyau da tsada, ga perfumes kala-kala har da powder da lipsticks, ga eyeliner, abin ya ɗaure mata kai, lallai a gaida yaya Jawad, ya yi ƙoƙarin wajen ajiye wa 'yan matansa abin da suke buƙata. Baƙin ciki ta ji ya tsaya mata a rai, a hasale ta nufi bathroom don yin wanka. Fes ta fito ɗaure da tawul a ƙirjinta, gashin kanta na ɗigar da ruwa, ta nufi mirror. Bayan ta gama ta yi make-up sosai har da eyeshadow. White top ta saka wadda ba ta da baya kuma ta gaba cibiyarta a waje take. Yellow mini skirt ta saka, shi ma bai rufe mata cinya ba. Ta gyara gashin kanta yayi baya, ta fesa perfumes a duk wata kafa ta jikinta. Ta fito falo ta zauna jiran Jawad. Kicin ta leƙa ta ga fridge, buɗewa ta yi ta ga chocolate, ice cream. Cikin zumuɗi Zaljamil ta ɗauka ta nufi falo, ta zauna ta yi crossing legs, tana kallon fim tana shan ice cream ɗinta, hankali kwance. Tun tana jiran dawowar yaya Jawad har ta gaji ta shanye ice cream ɗinta, ga bacci da take ji, ba ta san lokacin da bacci ɓarawo ya sace ta ba. Jawad bai dawo gida ba, yana part ɗin Arif suna tattaunawa akan maganar. Jawad ya sanar ma da Arif Zaljamil na gidansa. Arif ya tsorata da abin da ya yi, amma da ya faɗa masa dalilinsa na yin hakan, Arif ba shi goyon baya ya yi 100%. Haka suka yi sallama ya fice, don dama bai shigo da mota ba. Fulani ta ji shirin Zaljamil ya yi yawa, hakan ya sa ta tura kuyangi su duba mata ita. Sun dawo da Fulani labarin da wanda ya sa zuciyarta ta kusa tsayawa. Part ɗin Mom ta aika aka duba mata. Mom kam ta ce rabonta da Zaljamil ai ta daɗe, Nan da nan labari ya karaɗe masarautar akan rashin ganin Gimbiya Zaljamil. Hankalin kowa ya tashi, har da Grandpa, dan labarin ya je gare shi. Gate aka je aka tambayi masu gadi ko sun ga fitar Zaljamil, suka ce a'a. Duk wani sako da loko na gidan nan an duba, babu Zaljamil, babu alamunta. Fulani kuka take sosai, ina Zaljamil ta shiga, ita kam ta shiga uku. A haka aka yi reporting a duk wata station da ke garin. Mom ma abin ya ɗaure mata kai. A lokacin ta ɗaura fitar Zaljamil daga gidan sanadiyar ƙin goya mata baya da ta yi. Ta yi watsi da ita gaba ɗaya. Da na sani mara amfani mom ke yi. Ta ci kuka kamar ranta zai fita. 10 p.m. Jawad ya danna password ya shiga gidan. Ganin Zaljamil kwance ta yi ɗaiɗai a kujera tana bacci. Skirt ɗin da ta sa ya ɗage har white part. Binta ya yi da kallo mai cike da so da ƙaunar Zaljamil. Sai dai ba zai taɓa kusantar Zaljamil ba ba tare da yardar ta ba. Ya yi alƙawarin hakan. Dama duk abin da ya faɗa mata barazana ce. Step ya ƙara ya je dab da Zaljamil ya tsuguna yana ƙara ma beautiful face ɗinta kallo. Make up ɗin da ta yi ya yi bala'in burge shi. Gashin kanta da ya rufe mata fuska ya mayar gefe da hannunsa, bai san lokacin da ya bata peck a lips ɗinta ba. Ganin za ta motsa ya sa Jawad ja da baya. Ganin ta ci gaba da bacci ya sa ɗaukar ta ya yi cak ya nufi upstairs da ita, idanuwansa a kanta. Wani sassanyar ajiyar zuciya Jawad ya yi, ya shiga room ɗin da ya ware saboda Zaljamil. Kwantar da ita ya a bed, ya saka mata filo, blanket ya ja ya rufe ta, ya rage gudun AC. Falon ya sauko ya ɗauko ledar da ya zo musu da ita, ya nufi room ɗin Zaljamil. Baccinta take ba tare da damuwa ko kaɗan a tare da ita. Murmushi Jawad ya yi ya ajiye ledojin, ya ɗauko memo, ya yi note ya ajiye a gefen ledar. "Idan kin tashi, ki ci abinci, don ba na son ki wahala, na fi son ki ƙoshi tukunna kafin komai ya gudana a tsakaninmu. Ki samu abin da kike so." Yana kaiwa nan ya fice daga room ɗin. Room ne da ya amsa sunansa na Yarima Jawad. Ya tsaru sosai, ya kuma ji manyan frames masu ɗauke da pictures kala-kala. Pic ɗin da na gani shi ya tsorata ni. Pictures ɗin Zaljamil ne manne tun tana ƙarama har girmanta, duk ya cika ɗakin da su. Sai Mai Martaba da Fulani, sai nashi wanda kana shiga yana kallon ka. A kan doki yake, ya ci alkyabba da rawani, ya yi murmushi a pic ɗin. Sai da ya gama bin pics ɗin da kallo, fuskarsa ɗauke da murmushi, ya shafa gefen fuskarsa ya furta, "I love you, my Nisful Hayat." Bathroom ya nufa, ya yi wanka ya canza kaya, ya ɗauki key, sai da ya leƙa Zaljamil sannan ya fita ya nufi gidan sarki. Gidan sarki Jawad ya nufa, hankalinsa a kwance. Tun a gate ya lura da yanayin masu gadin gidan, ya san babu lafiya. Tsayawa ya suka gaisa da shi. A daƙile ya amsa ya tambaya me ke faruwa. Ɗaya daga cikinsu ya ba ma Jawad labarin ɓatan Zaljamil. Bai ce da su komai ba, ya ja motarsa da ƙarfi ya ƙura speed, ya nufi part ɗin Fulani. Cikin tashin hankali Jawad ya shiga falon yana kiran Fulani, Amina, Amina. Zumbur Fulani ta yi ta miƙe daga zaune da take, tana kuka ta nufi inda ta ji muryar Jawad, har tuntuɓe ta yi ta fito. Tsaye ta tarar da Jawad ya riƙe kansa yana hawaye. Sororo ta tana kallonsa, don ita ta gama believing Zaljamil na tare da Jawad. To me yasa ta ga yana kuka? Inda take tsaye, Jawad ya nufa ya rungume Fulani ya fashe da kuka. "Fulani, wai Zaljamil ta ɓata, wannan wani irin tashin hankali ne ya zo mana da rana tsaka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka bayyana mini Zaljamil." Ya kuma fashewa da duk da haushin da Fulani ke ji na Jawad, sai da ya bata tausayi, amma ta dake a zafafe ta ture shi daga jikinta tana nuna shi da yatsu. "Kul Jawad, kar ka kuskura ka ƙara zuwa kusa da ni. Ba na son ganin ka Jawad, har kana da bakin kuka saboda rashin ganin Zaljamil? Gaskiya Jawad, rashin kunyar taka ta kai. Duk abin da ya samu Zaljamil da hannunka a ciki Jawad. Wallahi in dai ka ga na sakar maka, to Zaljamil ta dawo gare ni da ɗan da ke cikinta. Tun wuri Jawad, tun raina bai ɓaci ba, ka dawo da Zaljamil, na san kai ka ɗauke ta." A razana Jawad ya juyo ya kalli Fulani. Sosai ƙirjinsa ya buga don ya yi tunanin asirinsa ya tono, amma ya basar. "What? Fulani, what are you saying? Kina nufin na san inda Zaljamil take?" "Ba haka ba ne Fulani, na san na yi kuskure na korar Zaljamil da na yi. Wallahi Fulani ina son Zaljamil, ina kuma son abin da ke cikinta. Daman sharrin shaiɗan ne, amma ba ni da sa hannu a ɓatanta." Ya Jawad ya durƙusa ya ci gaba da kuka. Binsa Fulani ta da kallo, Jawad na kuka, abin da ta daɗe bata gani ba kenan. A kalamansa ta tabbatar da gaskiyarsa. To ina Zaljamil ta shiga? Shine tambayar da ta damu Fulani. Ja da baya ta yi ta zauna a karagarta, jin kanta na juyawa. Jawad ta kalla. "Jawad, kamar yadda na gaya maka, baka da sauran sakewa a gidan nan, don in har Zaljamil bata dawo ba, na ɗaura maka alhakin neman Zaljamil.
Duk inda ta shiga a duniyar nan. Tana gama faɗin haka ta miƙe ta bar Jawad a durƙushe. Miƙewa ya fita, direct part ɗinsa ya nufa, zuciyarsa fal farin ciki. Allah ya taimake shi, shi ma zai bar gidan. Dan dama yana ta tunanin yadda zai dinga zirga-zirga daga gidan sarki zuwa gidansa, inda ya ajiye Zaljamil. Room ɗinsa ya shiga, ya kira Bala akan ya haɗa masa abin da yake buƙata. Mamaki bayyana a fuskar Bala, ganin yadda Yarima Jawad ya nuna halin ko in kula da ɓatan Zaljamil. Sanin halin Jawad baya son shishshigi a lamarinsa, ya sa Bala ya kama bakinsa, ya haɗa ma Jawad kayansa, ya fita kawo masa dinner. Washe gari, ana idar da sallar asuba, Jawad ya bar gidan. Gidansa ya nufa ransa fes zai ga Zaljamil. Horn ya yi, gateman ya buɗe masa. Parking motar ya shiga ciki, sai fara'a yake. Tunda Jawad ya bar gidan, Zaljamil bata tashi ba. Baccinta kawai take cikin kwanciyar hankali. Jawad na shiga upstairs ya haye, ya nufi room ɗin Zaljamil. Yadda ya bar ta haka ya same ta, sai dai ta yaye blanket ɗin, ta yi ɗaiɗai tana bacci. Gashin kanta ya rufe mata fuska. Murmushi Jawad ya yi ya nufi bed ɗin, idonsa na kanta. Duba ledar da ya kawo mata ya yi, komai na nan. Hakan ne ya tabbatar masa da Zaljamil bata farka ba. Juye-juye Zaljamil ta fara, alamun za ta tashi daga bacci. Hakan ya sa Jawad ya fita daga room ɗin da sauri. Yana fita Zaljamil na buɗe ido. Gani ta yi gari ya waye, hakan ya sa ta yi addu'a ta miƙe ta shiga toilet. Wanka ta yo ta fito ta yi sallah, ta nufi mirror, ta yi shafa da light makeup ta nufi wardrobe. Sai a time ɗin ta lura kayan gaba ɗaya new ne. Hankalinta ne ya kwanta, hakan ya sa ta kuma duba kayan ta ɗauki wata red gown mai ƙaramin hannu, iyaka gwiwa, ta gyara kanta. Zama ta yi a sofa ta buga tagumi, dan ta fara jin yunwa. Idonta ne ya sauka akan ledojin da Jawad ya ajiye, ga kuma paper kamar an bar note. Tashi ta yi ta nufi wajen, letter ɗin ta fara karantawa, sannan ta fara buɗe kayan. Gas chicken ne guda biyu, sai yogurt guda biyu. Ɗayan kuma kayan chocolate ne da sweet. Murmushi Zaljamil ta yi, ha, ya Jawad kenan. Ana so ana kaiwa kasuwa. Sai a time ɗin ta tuna bacci ya ɗauke ta ne a falo, to wa ya kawo ta kan gado? Ya Jawad, ta faɗa tana murmushi. Tashi ta yi ta nufi ƙasa ko za ta ga kicin, ta ɗan gasa chicken ɗin ko a microwave ne. Jawad zaune a falo yana watching film a MBC Bollywood. Fim ɗin ya yi masa kyau, ya ba da duk wani attention nasa. Hannunsa ɗauke da hot coffee yana sha. Jin ƙamshin turaren Zaljamil ya sa Jawad juyawa da sauri, ita kan bata lura da shi ba, ta fara neman kicin. Ganin ledar da ke hannunta ya sa Jawad gane inda take nema. Murmushi ya yi ya miƙe ya nufi inda Zaljamil ta nufa. 'Cause ba hanya ba ne. Tafiya take tana yi tana zara ido. 'Cause ta fara ganin kamar ta bi wrong way don ta rasa kicin. Wani door Zaljamil ta buɗe, tana leƙawa ta ga duhu, gashi tana ganin alamar mutum a ciki. Gani ta kamar mutum ɗin ya nufo ita, ai da sauri ta ja door ɗin ta ƙwalla ƙara ta fara neman hanyar gudu. Gudu take sosai tana kuka, tana kiran Jawad, "Yaya Jawad, ya Jawad, please need your help." Ji ta yi ta yi karo da mutum. Wata razananniyar ƙara Zaljamil ta ƙwara, ta fara ƙoƙarin ƙwace kanta. Hugging ɗinta Jawad ya yi, yana shafa bayanta. "Relax Zaljamil, it is me Jawad." Jin muryar Jawad ya sa Zaljamil ta ƙara shigewa jikinsa, tana sauke ajiyar zuciya. Shafa bayanta Jawad ya ci gaba da yi, ji ta yi wani yar a jikinta, haka shi ma. Fara ƙoƙarin ƙwatar kanta ta yi, amma Jawad ya ƙi bata dama. Sai da ta yi ta yi ta gaji, sannan ta haƙura, ta ɗaura kanta a ƙirjinsa, tana jin bugun zuciyarsa. Perfume ɗin da ta saka ya yi ma Jawad daɗi, hakan ya sa ya fara shinshina wuyanta yana shaƙar ƙamshinta. Kissing ɗinta ya fara yi, jikin Zaljamil banda rawa babu abin da yake. Ƙyale ta ya shiga bubbuga bayanta saboda kukan da take. "Please ya Jawad, ka sake ni, yunwa nake ji." Banza ya mata, ya kama hannunta suka fara tafiya. "Ina kike nema?" Kallonsa ta yi ta ga kamar ba shi ya yi maganar ba, 'cause hanya kawai yake kallo. Ɗauke kanta ta yi, "Kicin nake nema." "To gidanki ne da ba za ki nemi mai gidan ki tambaye shi ba? Kin san ko ba mutane ne kaɗai ke rayuwa a gidan nan ba, amma kika fara shiga inda bai shafe ki ba. Da ban zo ba Zaljamil, kin san mai zai faru?" Riƙe Jawad ta yi kam tana girgiza kai. "Please ya Jawad, take me home. Ina son ganin Fulani da mom. Na san ba su san da zamana a nan ba. Please ka ɗauke ni a gidan nan tun wani abu bai same ni ba. Ba zan iya zama ba." Ta fashe da kuka. Hugging ɗinta ya yi, jin tausayinta ya yi a ransa. "Zaljamil, ke da mom da Fulani, sai ranar da na miki ciki ya fito, ya zama ƙato, kika haife ɗan da ke cikin, sai mu je gare su. A tunaninki wace irin murna za su yi?" A firgice Zaljamil ta kalli Jawad, tana hawaye. "Ya Jawad, ka san me kake faɗa kuwa? Please kar ka yi mini haka, wallahi za ka ƙuntata rayuwata. Komai na duniyar nan zai daina min daɗi. Ta yaya zan fara rayuwa a gidan nan ni kaɗai? Ya Jawad, a tunaninka Kai min adalci? Ɗago fuskar ta yayi ya haɗe da tasa. I'm here for you, Zaljamil. Kar ki damu da komai, kin ji? Yadda ya mata magana ya bata mamaki. Daga kai ta yi ta kalle shi, shi ma ita yake kallo. Sun ɗau lokaci a haka, sannan Jawad ya hura ma Zaljamil iska a idanuwanta. Lumshe idanuwanta ta yi tana jin wani sabon yanayi na shigarta. Mai da kanta ta yi kan ƙirjinsa ta yi luf. Jawad na wani nishaɗi yake ji, jin Zaljamil rungume a ƙirjinsa. Ya Jawad, yunwa nake ji. Ok Zaljamil, mu je mu ci. An kammala breakfast, sai ki ci. Kallonsa Zaljamil ta yi. Ya Jawad, waye girka? Ni ne mana, ya faɗa yana murmushi. Hararsa Zaljamil ta yi. Haba dai ya Jawad, ana san baka iya girki ba. To shi kenan, Zaljamil, zan baki mamaki. Cika ta ya kama hannunta. Suka nufi falo, dining area ya nufa da ita. Gashi nan, sai ki duba abin da ya yi miki. Bai jira mai za ta ce ba, ya nufi upstairs. Bin sa Zaljamil ta yi da kallo har ya ɓace wa ganinta. Ajiyar zuciya ta sauke, tana jin daɗin yadda ya Jawad ya fara canjawa. Jawad wanka ya sake yi, ya shirya cikin wata light blue shadda, half jumper, ta yi masa kyau. Ya feshe jikinsa da perfumes, ya ɗauki key da phones ɗinsa, ya sauka ƙasa. Bayan ta gama breakfast, ta koma main falo ta zauna, tana tunanin gida, ita duk takaicinta phone ɗinta. Ai da ta yi ma Zara waya ta sama mata mafita. Tsaki ta ja, ta ɗan kishingiɗa tana tunanin maganar Jawad. Ba mutane kaɗai ke rayuwa a gidan nan ba. Tashi ta yi zaune tana duba gefenta, don ta yi matuƙar tsorata. Gani ta yi falon ya yi mata girma, gashi kamar za a kama ta. Miƙewa ta yi tana shirin fara gudu, ta ji mutum a bayanta. A razana ta juya, suka haɗa ido. Ganinsa a shirye ya sa gabanta ya faɗi, cikin rawar murya ta fara magana. Ya Jawad, ina za ka je haka? Kallonta ya yana mamakin abin da ya bata tsoro. Cikin crossing hands yana murmushi. Aure na kike da zaki tambaye ni inda za ni? Zan fita ne zaga gari. Akwai matsala? Matsala ɗaya ma kenan. Wallahi ya Jawad, ba za ka bar ni a gidan nan ka tafi ba. Gaskiya sai dai mu tafi tare. Ka maida ni inda ka ɗauko ni. Ta fashe da kuka. Jawo ta Jawad ya rungume ta tsam a jikinsa, yana shafa gashin kanta cikin sigar lallashi. Zaljamil, ki zauna mana, babu abin da zai kama ki. Abin da na faɗa miki ɗazu, I'm joking fa. Maƙe kafaɗa Zaljamil ta yi, ni dai a'a gaskiya, sai dai mu tafi tare. Ta ci gaba da kukanta, kukan da ke ratsa duk wani sassa na jikin Jawad. Baya son jin kukan Zaljamil ko kaɗan. Zama ya a kujera tana manne a jikinsa, yana jin son Zaljamil na kuma ƙaruwa a zuciyarsa. Zaljamil, ki bar ni na je mana, kin ga baki da kayan ƙwarai. Ko da wannan kayan na jikinki zaki fita, kayan ma da baki san na waye ba, kika ɗauka kika sa a jikinki. Wayyo mom, Fulani, ta faɗa a tsorace. Ya Jawad, kayan waye? Naki ne Zaljamil, ya faɗa yana shafa bayanta. Nawa kuma? Ya, naki mana Zaljamil, na daɗe da siyan su. Tashi ta yi daga jikinsa ta kalle shi. Sun ɗau time suna kallon juna. Shagwaɓe fuska Zaljamil ta yi. Ya Jawad, ina da hijab, sai na saka. Haba Zaljamil, me yasa rigima ta miki yawa? Ni babu inda zani da ke, sai dai na fasa fitar. Kwantar da kanta ta yi a kafaɗarsa. Yauwa ya Jawad, haka nake so. Shiru suka yi for some minute, a haka Zaljamil ta yi bacci. Kallon ta Jawad ya yi, kwanciya ya gyara ma Zaljamil kwanciyarta ita ma. A ƙirjinsa ya hugging ɗinta, a haka bacci ya ɗauke su.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.